Magana za mu ga lokaci ya riga ya ɗan yi mana karanci. Abinda huɗuba take magana a gurguje: zammul mali wa jahi, zargin dukiya da kuma neman girma, neman kuɗi ta kowace irin hanya, neman girma ta kowace irin hanya. Wannan shine abin da huɗuba take magana a kai. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna roƙon Allah Ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunanmu, Allah ya tsare mu daga munanan ayyukanmu. Hakika wanda Allah ya shirye da shi babu wanda zai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi ba za ka taɓa samun wanda zai shirye da shi ba. Na shaida babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah kuma jakada ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan wannan, ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu yadda mutuwa ta same mu face muna kan musulunci. Bayan wannan, ya ku 'yan uwa masu daraja, hakika dukkanin mutane kowa yana son dukiya, ko ka yi ɓaro-ɓaro ka ce kowa yana son kuɗi. Babu wani mutum a cikinmu face yana son kuɗi, kamar yadda Allah Ta'ala ya ambata cikin Suratul Fajiri aya ta 20. Wato Allah ya fallasa kowa, ya ce wa tuhibbunal mala hubban jamman, kuna son dukiya wani irin so na tarawa. Ga abin da ke hannunku amma wani kuke hange, kuna neman dukiya ta kowace irin hanya. Kaga wannan ba yabo ba ne, zarginmu ake yi. Kar ka ɗauka yabonka ake yi, a'a, zarginmu ne ake yi. Kamar yadda Allah Ta'ala ya faɗi dangane da mutum, wato Allah ya faɗi halin mutum, ya ce wa innahu li hubbil khairi la shadid. Ce kaga mutum, wannan bawa nawa mutum, a wajen son kuɗi, a wajen son dukiya ya tara, mai tsanani ne. Tunda Allah ya faɗi mutum, akwai wanda ya fi sanin mutum fiye da Allah? To Allah ya ce kaga mutum a wajen son ya tara kuɗi mai tsananin kwaɗayi ne ya ga ya tara. Haka dai mutum yake. Hakika shi mutum da irin fiɗirarsa, tunaninsa da yake kai, da yadda ya taso, da kuma sha'awarsa algariziya, abin da ke cikin ransa na sha'awa, to daga ciki akwai tsananin son dukiya. Allah Ta'ala ya faɗi cikin Suratu Ali Imran aya ta 14, ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i. Allah ya ce mutane da ka gani na ƙawata musu son abubuwa kamar haka, so irin na sha'awa, minan nisa'i. Babu wani ɗa namiji face yana son mata. A tsaya ma ana gardamawa ne yana son mata ko wane bai son mata, wannan bata lokaci ne, tunda Allah ya ce duk wani mutum yana son mata, ai an gama. Karka ce hada malam, hada liman, hada sarki. Ai wanda ma ya kamata aula ba kamar sarki, wanda zai zauna yana numfashi da kyar, kuma ya koma gida yana ba mace haƙuri. Nan yana numfashi ana gaida shi da kyar baya amsawa, gashi kuma ya shiga gida na ranke daɗe ki haƙuri, a can ranke daɗe, a nan kuma ranke daɗe. To Allah ya fallasa kowa, ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i. Allah ya ce mutane mun ƙawata musu son mata, sai ya ce wal banina, da son 'ya'ya. Ba wanda baya son ɗa, sai dai ba a so ka nuna wa ɗanka kana son shi, domin sai ya halaka ka. Da 'ya'ya, babu wanda zai ce baya son 'ya'ya. Sai Allah Ta'ala ce wal qanatiril muqantara, da tarin dukiya da ake tarawa, mina zahabi wal fidda, na zinari da azurfa. Malam, in dai rigima zinari ce, ba yau aka fara ba, kuma yana da wuya a gama yau. Duk bayin Allah da ake kashewa a Zamfara, to dai yana da alaƙa da zinarin da Allah ya ba su a ƙasarsu. Mutane su shiga daji da manya-manyan motoci, barayi ba su kama su ba, su fito lafiya, amma a tadda bayin Allah a ƙauye a kashe su. Malam, akwai lauje cikin naɗi. Inda barayin ne, ga mai kuɗin gaske shi ya kamata su kama. To amma da yake waɗannan abokan ciniki ne, amma gaba ɗaya za mu taru gaban Allah.
A ci gaba da kashe bayin Allah, za a ga yadda za a haɗu da Allah. Haka kawai idan mutane na zaune akan zinari, ba a ce musu ku tashi za a kwantali zinarin, sai a kama kashe su, sai a bullo musu da rigingimu iri-iri wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Wata rigima wai ta barayin daji, sai ka ji wata ƙarya da rana tsaka, barayin dajin ina? Barayin zinari dai. Za mu haɗu a gaban Allah, kowa zai yi bayani. Sai dai shi addinin Musulunci baya so mutum ya ci gaba wajen son kuɗi. Musulunci baya son mutum ya ci gaba da wannan hali na mugun son kuɗi da kuma sallama wa kuɗi. Ina ka fito? Kuɗi. Ina za ka? Kuɗi. Wace magana gare ka? Kuɗi. Akwai maganar kuɗi? In ba maganar kuɗi, bari in yi gaba. Kuɗi, malam, kuɗi. Li'anna hadha yu'athiru ala hubbihi li ashiya'a kathira. Idan mutum ya matsa wurin son kuɗi, to wannan zai yi tasiri a zuciyarsa akan abubuwa da dama waɗanda sun fi kuɗi mahimmanci. Akwai abin da ya fi kuɗi mahimmanci, amma mutum bai gane haka ba. Abubuwan da sun fi kuɗi daraja, akwai abubuwan da sun fi kuɗi dawwama, amma da yake mutum shi kuɗin ya sani, hankalinsa ya fi tafiya kan kuɗi. Allah Ta'ala ya yi magana akan kuɗi cikin Suratul Kahfi, aya ta 46, ya ce almalu wal banuna. Allah ya ce kaga dukiya, kaga kuɗi, kaga 'ya'ya, zinatul hayatid duniya, shine ƙawa na rayuwar duniya. Wanda ba ya da kuɗi a duniya yana cikin wahala. Wanda ba ya da 'ya'ya a duniya yana cikin tashin hankali. A cikin abubuwan nan biyu, duk wanda bawa ya rasa, to dai maganar kwanciyar hankali gare shi bai taso ba. Almalu wal banuna zinatul hayati duniya. Allah Ta'ala ya ce wal baqiyatu salihat, ayyukan kirki, sallah, azumi, zakka, zumunci, wanda ladansu yake dawwama. Allah ya ce khairun inda rabbika, ajiya ce da tafi alheri a wurin Ubangijinka. Ka yi ajiyar sallah, ka yi ajiyar azumi da zumunci da ayyukan ƙwarai, domin su ne za su dawwama, kuma shi ne abin da ya kamata ya zama burin ka, ba kuɗi ba. Amma dai kuɗi abu ne mai kyau, sai dai kuɗi bai kai sallah ba, kuɗi bai kai azumi ba. Bai yiwa ana hayya alal salati kana neman kuɗi, bai yiwa ana hayya alal falahi kana neman kuɗi. Mutum yana ji ana sallah yana zaune a ofis, kuma in aka ce Allah ya samu shiga aljanna bai jin kunya sai ce amin. Bayan an ce ka zo zuwa ga babban rabo ka ƙi zuwa, ka zo zuwa ga tsira ka ƙi zuwa. Ashe in aka ce za a tsira sai ka ce to banda ni dan ban nema ba. Yana zaune, mutum yana ji ana sallah, babu abin da ya dame shi, yana zaune a rumfa yana ciniki. Allah shirya da zukatanmu. Lallai mutum, Musulunci baya nufin ya cire wa mutum son kuɗi kwata-kwata, amma abin da Allah Ta'ala yake nufi da bayi, ya zama Allah da manzo ka fi so a zuciyarka fiye da duk wani abin da ba Allah ba kuma ba manzon Allah ba. Allah Ta'ala ya ce Annabi Muhammad, ka gaya masu, in kana aba'ukum, idan iyayenku kuka fi so fiye da Allah, idan ‘ya'yanku kuka fi so fiye da Allah, idan ‘yan uwanku kuka fi ƙauna fiye da Allah, idan matanku kuka fi so fiye da Allah, idan danginku kuka fi so fiye da Allah, idan dukiyar da kuka tara ita kuka fi so fiye da Allah, ‘yan kuɗaɗe, shaguna, shaguna, ‘yan bankuna, ‘yan wuraren da kuka tara kuɗaɗe, Allah Ta'ala ce idan su kuka fi so fiye da Allah, wa tijaratun takshawna kasadaha, da ɗan kasuwancin da kuka kulla kuna gudun kada ya karye, don haka shi kuka fi so fiye da Allah. Allah Ta'ala ya ce fatarabbasu, kowa ya jira zuwan azabar Allah. Al'ummar da suka fi son ‘ya'ya, suka fi son dukiya, suka fi son dangi, suka fi son iyaye fiye da Allah da manzansa, Allah ya ce fatarabbasu, ku je ku jira, hatta ya ati Allahu bi amrihi, har sai Allah ya zo da azabarsa, sai Allah ya saukar da abin da ba za ku so ku gani ba. Ashe kenan fifita son iyaye da fifita son ‘ya'ya.
Da fifita son dukiya da fifita son kasuwancin da kaɗan ƙulla, to wannan abu ne da yake halakar da bawa. Dole ka fi son Allah da manzon Allah fiye da komi. Duk mutumin da ya fifita tsakanin Allah da duniya, ya fifita duniya tsakanin dukiya da ubangijinsa, ya fifita dukiya tsakanin ubangijinsa da 'ya'yansa, ya fifita 'ya'yansa, to wannan ya fifita abin da yake karewa akan abin da yake dawama. Wannan bawa ya tafka asara, asara bayyananna. Allah ta'ala ya faɗi cikin Suratun Nahali aya ta 96, ya ce: "Ma indakum yanfadu." Ɗan abin da ke hannunku na 'yan gwalagwalai da 'yan daloli da 'yan kwandaloli, Allah ya ce yanfadu, ana nan wata rana sai ya ƙare. Ma indakum yanfadu, abin da ke hannunku ƙarewa zai yi, komin tafiya ta tafiya. Wa ma inda Allahi baƙin, amma wanda ke wurin Allah na lada da aikin ƙwarai shine yake dawwama. Da sannu Allah zai sakan kama waɗanda suka yi haƙuri wurin biyayya ga Allah sakamakonsu da kyakkyawan sakamako. Allah ta'ala ya ce: "Kalla innal insana la yatgha." Allah ce kaga mutum za ka ga yana ɗagawa, yana kumbura, yana hankoro. Shin ko me yasa? Allah ya ce an ra'ahu stagana, saboda ya ga yana da wadata. Idan mutum ya duba ya gan shi kewaye da wasu 'yan kwandaloli, yana kewaye da wasu 'yan nerori, yana kewaye da wasu 'yan daloli, sai ka ga yana ƙara wa kansa ƙiba, yana ƙara wa kansa tsawo, yana kumbura, yana jin shi ya isa. Da Allah zai karɓe numfashin da ya bashi aro, kowa sai ya tausaya mai, domin wanka ma sai an masa, kai wando ma sai an cire masa. Idan da Allah zai janye ganin da ya bashi aro, an jima sai ya baka tausayi. Idan da Allah zai janye jin da ya bashi, malam, sai ka rena shi. To amma Allah ya ce za ka ga mutum yana kumbura, yana ɗagawa, yana ganin shi ne kaza. Ƙila ana cewa Your Excellency, ko ana ce mishi wani distinguish. Kai malam, ka koma ka kwantar da kai ga Allah, dan baka da komi sai Allah ya baka. Kai ba kowa ba ne. Me ake nufi da ɗagawa? Ba wai kaɗai kuɗin da bawa ya tara su suke sa shi ɗaga kai ba, a'a, saboda bawa gani yake yanzu ya wadatu daga kowa, baya neman taimakon kowa. Alhali ko mutum har ya koma ga Allah cikin taimako ya zo, kuma cikin taimako zai koma. Babu wani ɗaya daga cikinmu face zuwan shi duniya sai da aka bashi sadakar riga ya sa, domin tsirara ya zo, ba ko sisi, da talaucinsa ya taho, ko taro ba ya da shi. Yana faɗowa aka taimaka mai da sabulun sadaka aka mai wanka. To kaji, aka taimaka mai da rigar sadaka aka sanya mai. Yau da gobe ana nan yana tafiya yana faɗuwa, aka wayi gari shi ne Allah ya ɗaga ya bashi 'yan kwandaloli ko su 'yan dukiya, sai i koma yana kumbura, yana hankoro, wai shi yanzu mai mulki ne, don haka a sanya mashi wannan ihun da ake sanyawa don a san ga yanan tafe, kowa ya kauce. Wane mutum? Ita dukiya, idan mutum ya mai da hankali kan kuɗi, tunanin shi ya zai ya tara ta, abu ne wanda yake shagaltar da zuciya, ya raba bawa da ɗa'a ga Ubangiji. Sannan dukiya ita ce abu mafi girma wanda take sa mutum ya yi rayuwa ta isa da kuma rayuwa ta attana'um, rayuwar jin daɗi. Mutum i tsoma kansa cikin jin daɗi ya manta da kabari. Malam, ka je ka duba Gudu, makabartar Gudu, wasu an rubuta suna a ce wannan shine wane. Ka duba ka ga ƙasa ce, ciyawa ta fito a kansa. Yanzu wane wanda ƙasa ba ta yi sai da shi, ba a cewa e sai da shi, ba a yin a'a sai da shi, yau shi ne Allah ya turbuɗe a wannan wuri. Kuma Allah ya turbuɗe waɗanda suka fi shi kafin zuwansa, kuma Allah ba zai daina turbuɗewa ba. Haka za a ci gaba, haka abin zai ci gaba. Don haka wanda ya koma ɓangaren neman dukiya, haba, dukiya raba shi za ta da Allah. Da yawa neman kuɗi ido rufe yana kai mutum zuwa ga cin haramun. A yau fa alhalalu ma halla biyadi, halal kawai duk abin da ya faɗo hannuna halal ne.
Yau mutane ba su damu ma da haramun ba kwata-kwata, ba ma abin da ya dame su. Haram ne ko halal, a'a, a dai ci kawai, a dai samu abinci. Za a fita neman abinci, wani irin abinci ne, a dai ci kawai. Kai, Allah ka raba mu da haramun. Da yawa son kuɗi yana kai bawa zuwa ga ya ci haram, domin son kuɗi yana makantar da bawa, yana kurmantar da bawa. Kaga mutum yana cin riba. Ka duba yadda bankunan arna masu ta'amuli da riba, musulmi sun kasa cire dukiyarsu su dawo da su bankunan musulunci, ba su iyawa saboda sun saba da cin riba. Ko ka ga mutum yana karɓar rashawa, sarki karɓar rashawa, wai gwamna ma rashawa yake karɓa, i baka kwangila kuma i karɓe wani abu. Shugaban ƙasa i karɓi rashawa, manya-manyan ƙasa su karɓi rashawa, 'yan majalisa idan kana so a kawo lalura ka sai ka bashi rashawa, ɗan sanda idan kana da matsala kana so ya yi bincike kan damuwarka a ofishin 'yan sanda, to ka bashi rashawa sai ya aje fayil ɗin wani ya ɗauko naka. Malam, idan ba mu daina cin rashawa ba, za mu daɗe muna shan wahala. Al-iktilas, karɓe dukiya ta hanyar dubara. Kai, neman kuɗi ido rufe yana hana bawa ba da zakka. A riƙa yin wa'azin zakka, mutum kamar ba da shi ake ba. Wanda ya ƙoƙari ce, "Gafata malam, zan iya ba matata zakka?" Wai kuɗin kada ya bar gidansa. Wai nan fa mai imani ne, ya yadda zai ba da zakkar, amma matarsa zai ba. Wani kuma ce, "Zan iya ba ƙanina zakka?" Yanzu kai dukiyarka har sai ka ɗauki zakka, ƙazantar dukiyarka za ka ba ɗan uwanka, ƙaninka ko wanka? Dattin dukiyarka za ka ba shi, ba ka ba shi tsaftatatta? Ka Allah ka raba mu da ruwa. An samu wani hadisi daga Ka'ab dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa idan aka samu kerakeci guda biyu, ko ka ce zaki biyu masu jin yunwa, aka sake su cikin tumaki, a cikin garken awaki, barnar da za su yi bata kai barnar da dukiya take yi a zuciyar bawa ba. Duk mutumin da ya tasa son kuɗi gaba, sai ibin saniya da rai. Da kaji an ce maka ga wane can ya sa an yanka wani, an cire masa dukiya, ba an cire mar zuciya, son kuɗi ne ya kai shiga haka. So yake samu mulki, ya samu kuɗi. Son dukiya, jama'a, bala'i ne. Abinda ake nufi da son dukiya wanda ake zargi shine wanda zai kai bawa ya yi sakaci da haƙoƙin Allah a kansa. Kamar yadda ya kasance bawa yana iya son dukiya, amma ba irin so wanda zai halakar da shi ba, wannan ba laifi a kansa. Za ka ga yana son dukiyar, yana neman ta, kuma yana kyauta, yana sadaka, yana taimakawa bayan Allah. A yau muna gani a cikin rayuwar musulmi yadda kwaɗayin dukiya mai tsanani da kwaɗayin matsayi yadda yake ɓata zukatan bayi. An wayi gari mutane sun koma gishu, sun koma ikhtilas, sun koma taswir, ƙarya, wal ihtiyal, da ainihin zambo cikin aminci, kai da shaidar ƙarya. Mutum ya je kotu ya ba da shaida kaza an yi gabana, kuma bai nan aka yi, dan dai a bashi kuɗi. Kai, abin ya kai ga sata da cin dukiyan mutane da barna da sauran hanyoyi. Kai, wani ma'aikanci dukiyar maraya. Yau al'amarin ya kai ga ƙwace. Mutum ya zo ya ga filin wani, musamman nan Abuja, ya je a yi masa backdating, backdating, a mai da kwanan wata baya. In ka ruga wajen alkali, ya riga ka, dan ya je ya sallame shi, miliyan 100 ya ba alkali 30, ɗan sanda ya ba su 20, wancan ma ya ba shi. Da ka zo a ta walla walla da kai, ashe ya fi ka sanin dawan gari, ya riga ya saba. Ba damuwar shi ba ne ya ciyo miliyan 100 na wani, ya ɗauki naira miliyan 30 ya ba alkali, ya ɗauki naira miliyan 20 ya ba 'yan sanda. Malam, duk inda za ka sai dai kai Allah ya isa, amma filin an riga an cinye shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wanda ya ci filin makwabcinsa taƙi ɗaya, za a soka cikin ƙasa har ƙasa ta bakwai, a ɗebo wannan taƙi ɗayan da ya ci ranar tashin alkiyama a jibga masa a kai. Ina ga wanda ya cinye filin wani gaba ɗaya? Yanzu wannan wani zai ce, "Kai dai gama wa'azinka, mu kan mun yi nisa." Allah ta'ala ka tsare mana imaninmu. Annabi Muhammad ya tsawatar dangane da mummunan son kuɗi. To kaji mummunan son kuɗi, duk wannan kashe-kashe da kaga ana yi nashi'un anil hirsi alal mali, duk son kuɗi ne. Ba wai rashin aikin yi ya kawo bandit ba da Boko Haram, Ba shi ba ne, rashin tarbiyya ne da son kuɗi da kuma munanan ɗabi'a na 'yan siyasa. To kaji, mutum ya ce a bashi miliyan 10, an bashi, inda jari yake nema bai samu ba. Wanda bai sa kan shi ba ai yana ce yana aikin diga ko yana leburanci ko yana bin wata hanya ci da kansa. Rashin kyakkyawan zuciya ne, ba kadai rashin aikin yi ya kawo wannan ba. Yanzu za ka ga mutum yana da riga 30, riguna guda 30, amma bai gode wa Allah ba. Lokacin iyayenmu ba su zauna lafiya ba, mutum baya da komi sai abincin da zai ci a gidansa kawai na abin nan, kuma ya yarda da haka, ya zauna da mutunci, ya mutu da mutunci. Amma yanzu kowa yana ganin in bai yi kuɗi ba akwai matsala. Ai ko muna cikin matsala. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ta isa abdud dinar, bawan dinari ya taɓe, ya shiga uku. Bawan riga wanda ba ya da komi sai dai isai riga, shi ma ya taɓe. Wane ne bawan kuɗi? Annabi ya ce in udiya radiya, mutumin da in an bashi kuɗi to zai haƙura a zauna lafiya, idan ba a bashi ba za a ci gaba da tashin hankali. Idan ka saurari shugaban 'yan ta'adda wanda ya zauna da ɗaya daga cikin malamai, ai kaga abin da yake cewa an yi alkawari da su ba a cika musu ba, an yi za a ba su kuɗi ba a ba su ba, don haka dole su ci gaba da ta'addanci. Mu abin da muka yi imani da shi shine nassin Qur'ani. Allah ya faɗi yadda za a yi da ɗan ta'adda, a je a karanta a yi haka. Amma wannan hanyar ƙoƙari ne, amma ba mai ɓullewa ba. Yanzu mutumin nan da yake faɗa cewa an yi alkawari za a ba su kuɗi, idan aka ɗau kuɗin aka ba shi, an jima wata ƙungiyar za ta ɓulla, ita ma ko a ba ta kuɗi ko a ci gaba da haka. Su ma bayan su wata za ta ɓulla, ko a ba su kuɗi ko a ci gaba da haka. Shin duk wanda yake so a bashi dukiyar gwamnati sai ita da fitina yana kashe mutane a ɗau kuɗi a bashi? Shin wannan shine mafita? Allah ta'ala ya gaya mana yadda za a yi da 'yan ta'adda, mun sha karantawa a wannan mimbari. Idan za a tashi a yi aiki, a tashi a yi aiki. Idan ba haka ba ko kuɗin da ake biyan jami'an tsaro bai yi wa 'yan ƙasa amfani ba, bai yi amfani ba, ba amfanin da ya yi. Ana kashe bayan Allah kuma mutum izo kaga mutanen nan da muggan makamai da kakin soja wai sun gagara. Malam, ba a ga dama ba dai. Allah ta'ala ya tsare mu. Daga ƙarshe 'yan uwa, son matsayi, wannan kuma kila ka ce ya fi shafan 'yan siyasa, kai da ma sojoji da ɓangaren jami'an tsaro da kowane ɓangare. Son matsayi abin ma hada malamai. Duk wanda yake son matsayi, yake son a ji shi, yake neman girma, to wannan shine halin da ya fi halaka mutum kuma fiye da kuɗi. Son girma, domin ana ba da kuɗi a nemi girma, ana ba da kuɗi don a nemi mai girma. Son girma shine abin da ya fi cutar da bawa, kuma shine abin da ya fi wahalan bari. Allah ta'ala ya ce tilka darul akhirah, ka gaya musu kun ga gidan lahira, shin kun ga aljanna ga ta can, naj'aluha lillazina la yuriduna uluwan, mun tanaji aljanna ne ga waɗanda ba sa neman girma, wanda a nan duniya ba sa rikici wajen neman matsayi, wala fasadan, kuma ba sa barna a bayan ƙasa, wal aqibatu lil muttaqin. Yana daga cikin mummunan hanya ta neman girma, yana kai mutum zuwa gidan sarakuna. Wannan kuma an taɓo malamai. A wayi gari malami yana zuwa gidan gwamna, malami yana zuwa gidan shugaban ƙasa. Ba kowane zuwa ba ne laifi, amma mafiya yawan zuwan malamai gidan gwamnati kwaɗayi ne. Ita gaskiya guda ɗaya ce, mafiya yawa kwaɗayi ne. Shi ko Bahaushe ya ce kwaɗayi mabuɗin wahala. Allah ka raba mu da wahala. Da yawa son girma yana sa mutum ya shiga riya, yana ganin gaskiya ƙuru-ƙuru baya iya faɗi. Malam dole ya shiru tunda malam ya ci. Kaga mutum yana ɗagawa ala du'afa, akan bayin Allah masu rauni. Wannan irin hali yana da haɗari. Don haka Annabi Muhammad ya ce duk wanda ya karatu don abubuwa guda huɗu, karatun da ake yi don Allah, shi ko ya yi karatunsa ne don ya samu ɗan wato roman duniya, to ko ba zai ji ƙanshin aljanna ba ranar tashin alkiyama. Duk wanda ya karatu don ya samu roman duniya, karatu ya koma kan malamai. Duk malami da ya karatu don ya samu ɗan wani abin duniya, ba shi ba jin ƙanshin aljanna. Wanda ya nemi ilimi don ya jayayya da malamai, ko ya wawantar da hankalin wawaye, ko ya kau da fiskan mutane su dawo shi kaɗai suke ganin girmansa, da shi da karatunsa, a da kalahu Allahun nara.
Allah zai cusa shi a wuta da shi da ɗan ilimin nasa. To da haka, ‘yan uwa, sai mun kiyaye, musamman ‘yan uwa ɗaliban ilimi, mu shiga hankalinmu. Wa'annan 'yan duniya, idan muka biye musu, ƙarshe sai sun hallaka mu a duniya kuma su hallaka mu a lahira. Son dukiya, jama'a, kowa ya taka wa kansa birki, kowa ya ja wa kansa kunne. Idan mutum ya biye wa dukiya, ya biye wa 'ya'ya, sai an waye gari sun kai gwiwarsa ƙasa. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.